Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Dan Arewa Technology. A yau ma wannan tasha mai albarka ta ƙoƙarin nemo muku wani application wanda mutum zai samu koda na katin waya ne. Kai ya ma fi ƙarfin na katin waya. Domin ko idan dai har ka jajirce, za ka samu kuɗin da ma za ka yi amfani da shi a yau rayuwar mu ta yau da kullum. To ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan shine farkon ka zuwa YouTube channel ɗina, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun fina-finanmu da zarar mun ɗora. Domin ta wannan hanyar ne kawai za a iya sanar da kai cewar mun ɗora bidiyo, sannan kuma ka samu damar ganin ta kai tsaye. To ba tare da lokaci ba, kai tsaye za mu je mu duba wannan wani application ne, sannan wani application ɗin ne, sannan kuma ya ake amfani da shi. To wannan application ɗin dai ba wani application ne ɓoyayye ba, ko kuma na ce ba wani application ne wanda ba a san shi ba. Musamman ma wannan garaɓasa ce ko kuma wata dama ta samu wanda suke amfani da application ɗin nan ko kuma suke amfani da wannan bankin, domin application ɗin na banki ne. Wannan ba kowane banki ba ne, shi ne Polaris Bank. Idan mutum ya kasance yana da account a ciki, to wannan dama ce same ka yadda za ka na samun kullum na katin waya ko kuma na kashewa a cikin wannan application ɗin. Kai tsaye ba tare da na cika ku da zance ba, ba mu je zuwa Play Store ɗinmu domin mu download ɗin wannan application ɗin ku gan shi. To da farko dai za ka zo ka shiga cikin Play Store na wayarka, misali kamar wannan, ga wanda bai san me Play Store ba, wannan shine Play Store. Da zarar ka shiga cikin Play Store na wayarka, za ka zo ka yi searching ɗin wannan application ɗin. Sunan application ɗin shine Bolti. Za ka zo ka rubuta Bolti daga saman nan. Da zarar ka rubuta wannan Bolti ɗin, sai ka danna searching, za ka ga application ɗin ya buɗe maka kamar haka. Gashi nan daga sama za ka ga ya buɗe mini, gashi nan. To ga wanda bai rijista ga wannan application ɗin ba, zai gani installing ko kuma zai ga downloading, sai ka danna downloading ko installing sai ka yi. Amma ni da ke dama already na rijista da wannan shi application ɗin, kai tsaye za ka gani ya danna mun, ya buɗe mani open. Da zarar ka danna application ɗin nan, za ka gani daga nan farko akwai sign up, daga ƙasa akwai login. Login shine wanda idan kana da account dama a cikin shi wannan Polaris Bank ɗin, zaka shiga, zaka zanna email ɗinka da kuma password ɗinka, sai ka samu damar shiga cikin wannan application ɗin directly. Ga wanda kuma bai rijista da wannan application ɗin ba, zai zo ya danna sign up, wato shine wannan, zaka danna shi. Zaka ga pejin ya buɗe maka kamar haka, akwai I don't have account, kuma akwai I have account, I have a Polaris Bank account. To ga wanda bai da wannan banki ko kuma bai taɓa rijista da wannan banki ba, shine zaka zo ka danna I don't have an account. Da farko zaka zo ka rubuta email ɗinka kamar haka. Bayan ka rubuta email ɗinka, zaka zo ka sa number wayarka wadda kake amfani da ita. Daga ƙasa kuma zaka ga gun da aka rubuta BVN, sai ka zo ka rubuta BVN ɗinka. Kamar haka ni zan rubuta BVN ɗina. Bayan ka rubuta BVN ɗinka, daga ƙasa za ka gun da ya ƙara buɗe maka nan currency. To shi wajen currency ɗin nan za ka zo ka zaɓi wannan na saman ne, shine kuɗin mu na Najeriya wadda muke amfani da shi. Bayan ka danna wajen nan, za ka gun da aka sa daga ƙasa nan wajen, za ka ga an rubuta referral code. Nan wajen referral code ɗin nan shine abin da ake so mutum ya lura da shi. A duk yayin da za ka yi mutum rijista, ka tabbatar da cewar ya rubuta referral code ɗinka domin ka samu shi wannan kuɗi da ake rabawa ko kuma ake ba da shi kyauta a cikin wannan application na Polaris Bank. Kamar misali nawa shine, bari ka ga zan yi posting ɗinsa yanzu. Wannan shine referral code ɗina. Wannan shine referral code ɗina. To ka tabbatar da cewar ka yi copy ɗin referral code ɗinka bayan ka gama rijista da wannan application, domin a ce duk mutumin da zaka masa ka samu 'yan canjikan da ake rabawa a cikin wannan shi application ɗin. Kai tsaye za mu zo mu zuwa continue, za mu danna continue domin mu ci gaba da rijistar mu. To gashi nan kamar yadda kaga, gashi nan ya buɗe mini, ana da buƙatar za ka ɗau hotonka, hoton fuskarka a wannan application. Bayan ka ɗau hoton fuskarka, amma ka tabbatar kana yi kana ƙyafta idanu domin a samu damar ɗaukan wannan hoto na fuskarka. Kai tsaye bari mu gwada ɗaukan hoton mu gani. Na riga da na rijista, to kawai dai In brief, kawai directly mutum sai ka tafi ka je ka yi zuwa register ga wannan application ɗin. Bayan ka gama register, abin da ka ba da za ka yi shine, bari ku gani. To bayan ka gama register, ka gama sign up, za ka zo ka danna login ɗin nan. To gashi nan, misali login. Za ka gani idan ni ka riga ka set thumbprint ɗinka, zai baka dama ka yi setting ɗin thumbprint. Idan kuma baka set thumbprint ba, za ka gani ga gun da aka rubuta email daga sama, daga ƙasa kuma ga gun da aka sa password. To da zarar ka sa email ɗinka da password ɗinka, ka danna login, da yardar Allah za ka ga application ɗin ya buɗe maka kai tsaye. Kamar yadda ni na riga na yi amfani da thumbprint ne, ba zan yi amfani da password ba, zan danna thumbprint ɗina ya buɗe min kai tsaye zuwa cikin application ɗin. Kamar yadda kuke gani cewar gashi application ɗin ya buɗe min. To ga inda ake yin referral ɗin mutum, yadda za ka samu wannan kuɗin daga cikinsa shine kamar nan da kuke gani, gashi nan an danna an rubuta "refer a friend". To da zarar ka danna wannan "refer a friend" ɗin, zai buɗe maka kamar haka. Gashi nan za ka zo ka yi copy ɗin link ɗinka daga nan gefen, ga gun nan wajen gashi link ɗinka ne, gashi nan za ka zo ka yi copy ɗin referral ɗinka. Duk mutumin da za ka masa rijista, ka tabbatar da cewar ka rubuta naka wannan shi referral code ɗin. Za ka iya danna copy, sai ka yi copy ɗinsa. Gashi kamar yadda in danna copy, za ka ga cewar gashi nan na copy ɗin referral ɗina kai tsaye. Duk wanda zan yi wa rijista, idan dai na sa wannan referral code ɗin na, bayan ya download ɗin application ɗin nan ko kuma na tura mashi cikin zuwa wayarsa. To bayan nan kuma ga wata hanyar ma da mutum zai iya samun kuɗi da wannan application ɗin, shine ta hanyar yaɗa link ɗinka. Ta hanyar yaɗa link ɗinka shine zaka zo nan wajen, zaka danna share. Gashi nan ya bubbuɗe wajeje da dama ta inda kake so ka yi share ɗin application ɗin naka, kuma ta ina za ka yi dai, duk inda ka zaɓa. Misali kamar ni na zaɓi ta inda zan yi share ɗinsa, kamar na ɗauki WhatsApp. Da zarar ka shiga WhatsApp ɗinka, sai ka zaɓi mutumin da kake so ka tura masa ya yi rijista da wannan application ɗin naka. Misali ni kamar ina so na tura wannan Alhaji, bari na ɗauki zaɓi Alhajin nan sai na tura masa. Da zarar ka buɗe, za ka gani ya buɗe maka kamar haka. Gashi nan, sai ka tura masa. Wannan shine yadda ka tura masa link ɗinka. Idan ya rijista, to bayan, amma ka tabbatar da cewar idan zai rijista ka faɗa masa ya ɗauki wannan, shi wannan gashi nan, wannan ɗan hiding ɗinsa. To ka tabbatar da cewa ya rubuta shi wannan referral ɗin naka domin ka samu, shi ma ya samu. Idan ka masa rijista, za su ba shi ₦200, kai ma kuma za su baka ₦300. Kaga a taƙaice idan kai wa mutum uku kana da ₦900. Ya danganta dai da yanayin yadda ka jajirce kake yi. To yanzu fa abin ya rage, wai suka ce ya rage ga mai shiga rijiya. Idan ka ga dama sai ka shiga da ka ko ka shiga daga baya, duk yadda dai ka yi ya rage naka. Damuwar dai a san yadda za a samu referral ɗin da kuma yadda za a yi ƙoƙari a ga an samu an ci gaba a cikin wannan application ɗin, an samu biyan buƙata ga abin da ake so. Duka duka a nan muka kawo wannan ƙarshen bidiyon namu. Idan ka ji daɗin ta, muna da so ka danna mana alamar subscribe, muna so ka danna mana alamar liking, sannan ka yi subscribe ɗin channel ɗinmu idan wannan shine farkon zuwan ka YouTube channel ɗina. Kada ka manta kana tare da Ɗan Arewa Technology. Ko da yaushe muna ƙoƙari wajen kawo muku ingantattun bidiyoyi da application wadda ake samun kuɗaɗe a cikinsu. Bi salam. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.